Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Ni'ima Dai Mata. Shirin da yake kawo muku yadda zaki mata za su gyara jikinsu har da ma maza gaba ɗaya. Wannan haɗin shi muke kira ƙafata ƙafarki uwar gida. To abin da muddin kika lazamci wannan haɗin, a koda yaushe mai gida zai ci gaba da liƙe miki, saboda ko da yaushe zai ji ki cikin ni'ima. Kayan haɗi: lemun zaƙi, madarar ruwa gwangwami 2, sai kuma zuma. Idan kika samo wa'innan kayan haɗin, ga yadda za ki haɗa su. Ki samo lemun zaƙi manya masu ruwa, sai ki matse ruwan lemun, ki samu kamar kofi 3, ruwan lemun ake son ki samu kamar kofi 3. In kika samu ruwanki, ruwan lemunki, lemun zaƙi kamar kofi 3, sai ki tace. Bayan kin tace, sai ki ɗauko madarar ruwa gwangwami 2, sai ki zuba a ciki. Bayan kin zuba a ciki, a cikin ruwan lemun kenan, bayan kin zuba sai ki ɗauko zuma, sai ki zuba daidai yadda kike so, daidai yadda kike so, amma madarar ruwan gwangwami 2, lemu kuma ana son ruwan lemun ya kai kofi 3. To insha Allahu za ki ji daɗin wannan haɗin. Sai ki haɗa su, in kin haɗa sai ki zuba ki sa a fridge. In kuma ba kya son ki sa a fridge, za ki iya sha haka. Insha Allahu za ki ji daɗin wannan haɗin. Mu tara wani makon idan Allah ya kai mu. Za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin wanda ya haɗa ni da ku, Umar Muhammad, ni Jamila S. Aliyu nake cewa ku tara wani makon in Allah ya kai mu.